A yau 4 ga watan Disamba shekarar 2025 da muke ciki, shugaban ƙasa Mr. Bola Ahmed Tinubu ya rantsar da sabon ministan tsaro, wato Christopher Musa, a matsayin wanda zai taimaka wa ƙasar Najeriya, ya taimaka wa gwamnatin mai girma Baba Bola Ahmed Tinubu don daƙile matsalar tsaro da muke fama da ita a ƙasar mu Najeriya, musamman yankunan mu na arewa. Bayan saukar tsohon gwamnan jihar Jigawa Malam Badaru Abubakar daga wannan mukamin, domin ya tabbatar da duniya, ya tabbatar da mutanen Najeriya ba zai iya jagorantar wannan matsayi da shugaban ƙasa ya bashi ba, ya yi murabus kuma ya sauka. Hakan yana da kyau. Duk wanda aka ɗora mukami ya san ba zai iya ba, kamata a ce in dai kana son al'umma kuma kana son cigaban al'umma, ka yi irin abin da Malam Badaru Abubakar ya yi. Malam Badaru Abubakar ni ya burge ni, domin kuwa hakan da ya yi shine maslaha a gare shi, shine maslaha ga mutanen Najeriya, domin hakan da ya yi ya taimaka mutanen Najeriya. Idan Allah ya sa ya yadda ya amince, sai ka ga sanadiyar wannan abin da ya yi, shi wannan sabon ministan da aka ɗora, tun da dama ma'aikaci ne kuma a system ɗin yake, ya san komai, duk inda ake bi a daƙile wasu miyagu 'yan iska 'yan ta'adda ya riga da ya sani. To sai ka gan Allah Subhanahu wataala ya taimake mu, sai ka ga sanadiyar kawo tsaro a ƙasar mu Najeriya kenan. Muna roƙo Allah Subhanahu wataala, shi wannan sabon minista da aka naɗa, Allah ya riko da hannayensa, kuma Allah ya bashi jajircewa, ya bashi dakiyar zuciya, ya taimaka masa, ya nuna masa hanyoyi da ƙofofi ta inda zai bi ya tattoshe ya daƙile matsalar tsaro da muke fama da ita, musamman arewacin Najeriya.